Salamu alaikum, wannan bidiyon saƙo ne na musamman zuwa ga 'yan uwanmu Zabarmawa. Da farko ina roƙonku da ku gafarce ni. Ɗazu na yi wani bidiyo wanda da damanku daga cikinku ba su fahimci me nake so in faɗa ba a cikin wannan bidiyo. Lokacin da na zo na yi bidiyo, na yi magana a kai, na ce Zabarmawa, sai da na ce ba duka ba. Na ce ba duka ba. Kuma dalilin da ya sa na zo na yi wannan bidiyon shine kamar haka. Tun lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, muke jin kishin kishin ake ta abubuwa na kabilanci a cikin ƙasar mu ta Nijar. Muke zawa a saman wannan social media muna nuna cewa ba kabilanci ne Zabarmawa ke yi ba. Muka ce zahin abin da aka yi musu a cikin ƙasar Nijar, zafin babakeren da aka yi ma al'ummar Nijar, zahin kashe muna 'yan uwa da aka yi a cikin Nijar shine sa Zabarmawa suka fito suna abubuwan da ake ganin kamar kabilanci ne suke yi, da ƙona motoci da aka yi, da ƙona wancan wuri na PNDS Tarayya da aka yi. Duk muka ce zafi ne 'yan uwanmu suke ji, ba mu ɗauke shi ƙabilanci ba. Al'umma da dama suka fito suna ta maganganun cewa Zabarmawa ƙabilanci suke. Muka ce ina, ƙarya ne, ba ƙabilanci ne ba. Muna nan yanzu a cikin kwanan nan, kafin kar in kai ku kwanan nan, a lokacin da ana zuwa iskadiri da sauran wuraren inda aka yi taro na goyon baya ga sojoji, akwai al'umma da dama waɗanda suka yi ɗora hoton Hama Amadou suna tahiya da shi. Me ya kai hoton Hama Amadou a can? A ƙarƙashin wannan al'umma da dama suna ta ce muna Zabarmawa suna muna ƙabilanci. Wannan juyin mulki da suke goyon bayan shi, suna maganar labu sannu labu sannu ko labu sannu ne ake cewa, ba labu sannin gaskiya bane ba. Suka ce na ƙabilanci ne, ana so a kore su Bazoum tarayya dan a kawo Hama Amadou. Muka ce ƙarya ne kawai, ana goyon bayan kishin ƙasa na. Muna nan wannan tsinannen Madaki ya zo ya fito muna da wata magana wacce baro-baro ƙabilanci ne a cikinta. Suna kira da Salihu Modi. Wane ne Modi? Ba Zabarme bane ba? Ba a can yake cikin harkar juyin mulki ba? Yana kira gare shi da ya janye hannun shi daga waccan tafiya saboda tafiya zalunci ce. Abin da ya kai shi ba shine ya kamata a ce yayi ba. Kenan sun je ne don su sauke Bazoum. Mu gara a dawo muna da Bazoum in dai har za a kawo mana shi cikin ƙasa. Ba ina muku faɗa bane ba, ku gafarce ni, magana da na faɗa gaskiya ce. Kuma sai da na faɗa na ce ba Zabarmawa duka ba. Mutane mu ringa lissafi kuma mu ringa mai ɗan uwan mu uzuri. Na ce ba Zabarmawa duka ba, haka na faɗa a cikin bidiyon, yana nan, ban goge shi ba kuma ba zan goge shi ba. A shekaran jiya muna nan, Idrisa Madaki Bazabarme na mun sani yana tare da 'yan uwa Zabarmawa, ya daɗe yana gwagwarmaya akan cewa zaluncin da PNDS Tarayya take muna bai kamata ba. Muna tare muna waɗannan gwagwarmaya. Ya fito ya zo ya kama mutane kabilanci, ya yi wani kiraye-kiraye wanda ku da kanku kun ji shi, kun san cewa na kabilanci ne. Me yasa daga cikin Zabarmawa 'yan uwanmu 'yan Niger ba ku fito kuka taka birki ba, ba ku fito kuka yi magana ku ce wannan abun kar ya yarda ya muna shi ya kama na kabilanci a cikin ƙasar mu? Sai aka yi shiru, ba ku yi magana ba. Dan na fito na ce wannan abun bai kamata ba, wasu daga cikin Zabarmawa 'yan uwanmu sun zo sun kama na kabilanci, kuma ƙarya nake yi? Na zo na yi laifi? Kira yayi da shi kaɗa ina ya ce suna kira ne a ƙarƙashin ƙungiyarsu. Ku je ku saurari bidiyon shi, yana nan. Ƙungiyarsu shi ɗaɗe na cikin ƙungiya ko su biyu, su da yawa ne, ba su ‘yan kaɗan ba. Kuma su da suke na cikin wannan ƙabilanci ne suka sa sun zo da damansu suna maganganu dole sai an kama Muhammadu Isu. Duk a cikin Nijar ba wanda bai son a kama Muhammadu Isu, amma ba ta rigima ba. Idan aka ce a kama shi ta rigima, Allah kaɗai san matsalar da za ta faruwa. Akwai ciku, ku je ku saurara cikin kanar turwa inda aka je ana tattauna, akwai wani ɗan gwagwarmaya nan shi ma wanda ya fito yana magana cewa su idan ba za a kama Muhammadu Isu ba sai sun ta ƙarfi sun kama shi. Wannan ba kuskure bane ba? Dawa dawa suka fito suka yi magana akai. Mu Nijar ɗaya ce, haka nake kallo ni, haka na sa kuma a cikin kaina, haka aka koya mai a gidanmu. Mu duka ɗaya muke. Waɗannan ƙabilu da muke da su a cikin Nijar, ga sunan kuna gani, duka ɗaya suke. Duk wanda zai zo ya raba ɗaya daga ɗaya sai mun caccake shi ko shi wane ne. Kwanakin can na akwai ɗan uwana na Abdulaziz ɗan gaske da fito ya wata magana ta kuskure ce akan Adarawa gaban dubban mutane a saman layi. Na ce ni na barranta da tafiyar shi, ba ni ba shi. Sorguda tun lokacin nan sorguda ɗaya muka taɓa waya da shi. Ni duk wanda zai kawo mana harkar kabilanci ko raba al'ummar mu, ba ni ba shi. Saboda in dai babu haɗin kai da al'umma, to ba al'umma. Komai kake yi mutum, kafin ka yanke ma mutum hukunci, kai tunani menene ya ce. Ba daga na ce wai ba kurfayawa, ni ba kurfaye ne fa, ina da alaka da Zabarma. Zabarma uwaye na kakin ne na ne. Idan na zo na yi faɗa da su, wani raga ma da wa zan faɗa? Al'ummar Nijar, mu zamo tsintsiya ɗaya, murin maɗaurin ki ɗaya, kar mu sa munafurci a cikin junanmu, kar mu bambanta wanga da wanga, wanga na wani wanga la, duka ɗaya muke.